عبدك ورسولك صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da yake shi Amar Ɗantinka shi majalisi ne nashi, kuma fagen kusan nan gaba nashi ne. To kuma yanzu insha Allahu shi malam zai zo ne ya zama ya ainihin tunatar da mu akan abin da Ɗantinka yake ta magana a kansa. Mun san tun lokacin da ya hau bisa wannan mumbari ɗin yana ta magana ne akan matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ɓangaren waƙa. To kuma malam zai zo a ɓangare na ilimi da hujjoji don ya zama malam ya karantar da mu. To Malam Nuhu Abdulmumin malaminmu ne wanda ya sha daga manya-manyan malamai almajiran sai Zakzaky hafizahullah, a irin su Malam Mukutar, Allah ya ƙara ma Malam Mukutar yarda, wanda an san kowaye Malam Mukutar a wannan ƙasa ɗin. Yana daga cikin almajiran malam wa'anda suke masu zahi-zahi, kuma waƙiyar Zaria wadda aka yi ita ta ɓoyen muna da shi. Ya Allah ya yi shahada, ya Allah yana cikin mankudai, ba mu da masaniya, amma dai muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa Malam Mukutan daraja. To Malam Nuhu Abdulmumin wanda yake a garin Udawa yana ɗaya daga cikin almajiran Malam Mukutar Sahabi, wanda kuma alhamdulillahi ɗa kyan ɗa ya gaji babansa. Kuma mun san malam wannan gari na Shado garinsa ne, kamar yadda na faɗa farkon da aka riya muzahara, na ce wannan yanki na Udawa yanki ne mai faɗi wanda ya shahi Udawa, Birnin Gwari, Fando Gari, Buruku, Shado da Dogon Dawa, wanda yake wannan yanki ɗin gaba ɗayansa yana ƙarƙashin shi wannan bawan Allah, malaminmu Malam Nuhu Abdulmumin, wanda kuma yana a wannan wuri tare da sauran ainihin malamai waɗanda suka ruho masa baya, irin wakilin 'yan uwa na Jaji da wakilin 'yan uwa na Mararraba da kuma wakilin 'yan uwa na Kwanar Farukwai, duk suna a wannan wuri. Akwai kuma wakilin 'yan uwa na ainihin yan yammacin Zaria kamar irin su Malam Hamza, duk suna a wannan wuri din, ya Kidandan kenan, da yankin Kidandan da kewaye, da kuma waɗanda suke na Galadima, duk muna tare da su a wannan wuri din insha Allah. Muna fatan malam, kamar yadda 'yan uwa suka riga suka sani, fatan mu dai a ba mu aran kunnuwa da sauraron malam komi zai karantar da mu. Wannan a wuri din mai albarka, muna buƙatar irin su malam don su tunatar da mu abin da ya kamata ya zama mun koya daga manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah da wannan yan kalamai nake ce ma malam tafaddam masabukan bi salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
To, gaba ɗaya ne? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي على رسول الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan haka, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya muka haɗu a wannan muhimmin guri, wanda kuma al'ummar musulmai sun saba haɗuwa a wannan fili domin tabbatarwa da sauran al'umma cewa su kan fa masoya manzan Allah ne. Kuma alhamdulillah, gobe kiyama hatta ƙwari da ƙasar da ka tsaya a kanta da itatuwan da suke tattare da kai, har da ciyayi wannan da abin da kai baka tunanin cewa yana da sha'uri ba, zai maka shaida a gaban Allah subhanahu wata'ala cewa ka tsaya kuma ka bayyanar da haƙiƙanin soyayyarka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka muna yi wa Allah ta'ala godiya da muka samu kanmu daga cikin wa'innan bayin Allah masu daraja, kuma muna gode musu kullum da suke mana shaida ta ƙwarai, shaida ta arziki, wanda ko da yaushe su ne mana shaidan alkhairi, cewa su ne mana shaida akan cewa muna son manzan Allah kuma muna goyon bayan manzan Allah. Ya sanya lokaci bayan lokaci sukan gayyace mu. Saboda haka muna yin godiya. To idan ana maganan maulidi, maulidi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, idan da za a yi magana da Hausa kawai a ce to ana maganan batun haihuwar manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To amma shi ana cewa maulidi ne kawai da Hausa, amma bayan maganan haihuwa ɗin akwai abin da haihuwa ɗin ta ƙunsa. Idan ka ji malami wanda malamanmu wa'inda suke kira a dawo littafin Allah, wa'inda suke koyarwa a cikin hadara ta Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke yin tarbiyya, to idan ka ji a istilahi ɗinsu, in ka sun ce maulidi, suna nufin ya ku mutane ku zo ku matso, wato ma'ana a karanta mana siran manzan Allah, tarihin manzan Allah, ɗabi'unsa kyawawa, wato waɗanda ɗan lokaci ba zai iya yiwuwa a iya rubuta su ko a haddace ko abin da ya kama da haka ba, illa kowa sai dai abin da ya yi. Bi ma'ana abin da nake nufi cewa abin da suke nufi in sun ce maulidi, suna nufin ku zo ku kwaikwayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Misali, za mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina shi a kai, za ga cewa shine masdari na haƙuri, shine masdari na kyauta, shine masdari na yafuwa, shine masdari na nuna ‘yan uwantaka. Saboda idan za a yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wala Allah sai dai a ɗan tsakuro kaɗan a yi abin da za a iya yi, wani in ya zo kuma ya dasa. Wallahi azim, inda za a dinga magana tun daga yanzu ɗin nan da muke magana har duniya ta tashi, ba za mu iya faifaye ɗabi'a, kyakkyawan ɗabi'an manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, ba zai yiwu ba. Saboda menene? Allah ta'ala shine al'azim, sai kuma ya kira ɗabi'un manzon Allah da suna azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai ya Rasulallah kana daga cikin manya-manya, wato ma'ana kana daga, wato ma'ana manya-manyan kyawawan ɗabi'u. To wannan shaida ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala shine al'azim, sai kuma ya kira manzon Allah da cewa ɗabi'unsa azim ne, wato ma'ana suna da girma. To waye san irin wannan girma ɗin? To saboda haka ƴan uwa musulmi, mukan ƙoƙari ne mu ɗauko nukta guda ɗaya sai mu yi magana a kanta, Ita ma ba faifaiwa za a yi ba. Misali, mu ɗauko yanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu 'yan uwantaka a cikin addini. Wala alƙila ana fahimta abin nake, 'yan uwantaka a cikin addini. Saboda me? Kada ya zamo kenan muna yin abu amma ma ba ma fahimta ma abin da muke yi. Misali, yanzu mun taru muna cewa maulidi muke yi, muna murna da haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kuma ya zo ya koyar da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan sa mu 'yan uwantaka a cikin addini. To kaga da yawa kuma sai mi wato ma'ana
Wai masu bidiyo suna so su abin nan saboda
Okay. Wannan abun naku, wannan da aka fi ya kamata a fi ƙarfafawa ne. To shi kenan, ba a riƙe shaka. Abin da nake magana cewa, abin da nake yin magana cewa kada mu ya zamo kenan muna yin abin da baya yin tasiri a gurinmu. Bi ma'ana, mun taru ne nan saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai ya zamo kuma sauran bukukuwan mauludanmu da muke yi, maimakon mu yi ƙoƙari mu, wato ma'ana mu inganta abin da Manzon Allah ya karantar da mu, ya tarbiyyantar da mu na 'yan uwantaka na addini, sai mu yi amfani da guraren maulidi kuma ya zama mu raba kan al'ummar musulmai. Wannan idan muka yi haka ba mu fahimci ma'anan maulidin Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Bi ma'ana, za mu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana dangane da 'yan uwantaka na addini. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minina ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lalle muminai 'yan uwan juna ne, kuma ku kyautata alaƙa tsakaninku. Bi ma'ana wannan, idan mun fahimci wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, cewa duk inda ka ga mumini, to ɗan uwan mumini ne. Sai Manzon Allah yake cewa, al muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, man lam yataham bi amril muslimuna falaisa minni. A wani guri ke cewa falaisa li muslim, bi muslim, cewa wanda bai himmatu da al'amarin musulmi ɗan uwansa ba, Manzon Allah yake cewa to wannan musulmin ba musulmi ba ne. Kuma a wani guri yake cewa wannan ya zamo bai kasance tare da ni ba. Abin da nake ƙoƙarin in jawo hankalinmu a nan cewa da yawa wani lokaci mu amfani da ire-iren wa'innan abin nan ɗin, maimakon mu yi ƙoƙarin yadda za mu haɗa shi, wato ma'ana 'yan uwantaka ta ginu, ya zamo mu zamo abu ɗaya, sai ya zamo muna yin waɗansu maganganun za su ƙara dara mu guri guda. Wannan idan mutum ya sani ko bai sani ba, yana taimakon maƙiyanmu ne. Abin da nake ƙoƙari, Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam ke cewa musulmi da musulmi kamar jiki ɗaya ne. Idan wannan gaban ta kai, wato ma'ana ta samu matsala, to duk sauran jiki ya samu matsala. Abin da nake ƙoƙari nuna mana cewa yanzu da za a ce ɗan yatsan ka ya samu matsala, misali a ce yana ciwo, sauran jiki za su ce ba ruwansu? Misali gaban hannu ko baki ko ƙafa, dole za su himmatu da abin da ɗaya, wato ma'ana ɓangaren jikin yake damuwan shi. Bi ma'ana idan idonka na ciwo, akwai ruwan baki, akwai ruwan ƙafa. Za ga misali da idonka na ciwo, za ga baki yana faɗi, ido na na ciwo, kuma ƙafa ta kasa samun natsuwa. Haka nan idan ɗan yatsan yana ciwo, za ka ji wato ma'ana ƙafa ta kasa samun natsuwa. Haka nan hannu ma misali, haka nan duk gaɓoɓin jikin ga gaba ɗaya. To haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son mu kasance, mu zamo abu ɗaya. Bi ma'ana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira, wato ma'ana ya gina ita al'umman nan, kuma ya batta yake cewa inna ummatakum ummatan wahida. Ita wannan al'umma taku al'umma guda ɗaya ne. Bi ma'ana duk inda ka ga musulmi, ɗan uwan musulmi ne. Akwai abin da mutane har yau ba su fahimta ba, kuma waɗansu kuma da gangan ne ake yi. Misali, akwai abin da za ka ji an ce wai bambancin aƙida. Ai kuna ji ana faɗin wannan ko?
Wai bambancin aƙida. Ba wani bambancin aƙida, musulmi musulmi ne, amma akwai bambancin fahimta. An fahimci wannan? Amma ba magana bambancin aƙida. Menene aƙida? Shaidawa da kasancewan Allah shi guda ɗaya ne, kalimatu la ilaha illallah, da shaidawa cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama annabin Allah ne kuma ma'aikin Allah ne, kana kuma da yin imani da Alƙur'ani, da imani da duk abin da Allah Ta'ala ya wajabta a imani da shi. Wannan shine aƙida fa. To ka gaya min, idan aka samu wani wanda ke kiran kansa musulmi sai bai imani da Allah ba, a'udhu billah, ko kuma bai imani da manzon Allah ba, ko bai imani da Alƙur'ani ba, wannan sunan shi musulmi? Amma akwai bambancin fahimta wanda ake cewa bambancin fahimta, ba bambancin aƙida ba. Misali, za ga cewa malamai waɗanda suka gabace mu, kamar malaman fiqihu irin su Shafi'i, irin su Maliki, irin su Abu Hanifa da sauransu. Misali, za ga cewa wannan ya yi fatawa ya ce kaza kaza ne a guri abu kaza ne, wannan ya yi fatawa ya ce abu kaza ne. Wannan ba yana nuna cewa wannan ba ɗan uwan wannan ba ne. Kuma za mu ga cewa duk a littattafansu babu inda za mu ga cewa wani daga, kamar misali a ce Imamu Shafi'i ya soki wa Imamu Malik. Kun taba ji? Ra'ayinsa wannan, fahimtarsa ne, haka ya ijtihadi ya abun nan. To amma menene ya same mu mu yanzu? Misali, a gurin mauludojinmu da gurin tafsirori da ake na Alkur'ani mai tsarki da watan azumi da sauran waɗansu lokuta, za ka ji mutum ya baje kolin zagi da ƙiyayya, wato ma'ana da nuna gaba tsakanin al'ummar musulmai. Kuma wai yana ce wai ya zauna ne yana wakiltar manzon Allah a mimbari, alhali shi manzon Allah yana ya zo, Allah Ta'ala ya turo shi ne don ya dunkule ita al'umman nan guri guda. Ya sanya ma Allah Subhanahu wataala ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kaga cewa ko ku haɗu akan igiya ta Allah guda ɗaya, ita ce kalmatu la ilaha illallah, kada ku rarrabu. To idan ka samu wani malami ya zo yana cewa a rarrabu, wannan ya nan, wannan ya nan, wannan ya nan, wallahi azim, ya sani ko bai sani ba, yana wa Yahudu aiki ne, yana wa maƙiyanmu aiki ne. Saboda za mu ga cewa babu ranar da rarrabuwa za ta sanya mu ci nasara, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwatanta mana a gurare daban-daban cewa idan muka haɗu guri guda, ƙarfinmu zai tabbata kuma za mu samu rinjaye. Amma idan muka rarrabu, to zai zamo kenan rarrabo mu za ta, wato ma'ana za ta sanya mu samu rauni, za ta sanya mu samu fashal. Wata rana mun gayyaci Malam Halliru Ɗan Maraya ake ce ko Maraya ko? Ina jin kamar na faɗi sunan daidai. Yawwa, to a cikin jawabansa yana magana akan haɗin kai, sai yake cewa kamar a ce a samu irin babban kankana ɗin nan, kun san ai tana yin girma wata ko? To dan Allah, ai kaga idan mutum yana buƙata zai sha, ya yake yi? To idan da misali muƙaddara ya ce to shi shi kaɗai zai ci abin shi, kuma shi ba zai yanka ba, za ta haɗu? Amma idan da zai ba a hankali fa, aka yanka ta a hankali a hankali, ana fira ana magana, sai ka nemi kankana ka rasa. Menene? An riga an ta samu matsala ko? Amma idan tana dunkulanta a guri guda, ya ba yanda za a yi da ita. Wannan ƙaramin misali ne cewa idan al'ummar musulmai sun dunkule guri guda, wallahi azim, maƙiyanmu ba yanda za su yi da mu. Amma sai ka duba ga cewa wani abin kan mustahabi ana ta rigima. Na gani a Lagos wata rana, a naje wani masallaci za mu yi sallah, kan cewa liman ya ce, a ladan ya ce rabbana wa lakal hamdu da ƙarfi ko a shiru, kan wannan ake ta rigima. Idan wannan ya shiga gaba, a jawo a fusgo, saboda ya yarda cewa wannan ya ce rabbana wa lakal hamdu da ƙarfi. Dan Allah, wannan ya kamata? Eh? Bayan ga kafircin duniya ya ma'ana ya mana da baibayi, ya shaƙe mana wuya, ya makure mu. Ƙoƙari muke wato ya zama a ce mu fizge kanmu, mu tinkare shi da hannu ɗaya da harshe ɗaya, mu yi mai ƙulli, amma sai mu zama muna wa junanmu ƙulli ne. Ina gaya mana wannan ne kada fa mu sauka akan shoulder daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu.
Na 'yan uwantaka na addini. Mu duba mu gani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai izini ya hijira daga Makka zuwa Madina. Mu duba mu ga yadda sahabban manzon Allah suka rako manzon Allah, ma'ana suka biyo shi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka Madina, sai ya haɗa 'yan uwantaka na addini, aboki da aboki. Wannan kuma ko a wace irin tafiya wani yana da gayin muhimmanci, yana da gayan muhimmanci. Misali, za a ce wa'ancan wa'annan duk burazu ne, amma tsakanin wannan da wannan akwai wata irin alaƙa ta musamman, tsakanin wancan da wancan akwai wata irin alaƙa ta musamman, amma duka ƴan uwa musulmai ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa wannan aboki da wannan, ce wannan ɗan uwanka ne, abokinka ne a cikin addini, kai ma wannan ɗan uwanka ne, abokinka ne a cikin addini. Mai ma'ana ana haɗa Ansar da Muhajir. Har aka zama aka raba kowa, sai ya zama sai Imam Ali ya rage shi kadai. Sai Imam Ali ya ji manzon Allah ya shiru, sai Imam Ali yake cewa, ya Rasulullah, to ni fa ni baka haɗa da kowa ba. Sai ce, ai kai baka da abokin haɗi, abokin haɗin ka ni ne kawai, kai ɗan uwana ne duniya da lahira. Kaga ashe manzon Allah ya koyar da mu ƴan uwantaka addini. A wannan ƴan uwantakan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya haɗa wannan mutumin Ansar, mutumin Madina, sai ya raba gonarsa ko gidansa, misali ba muku yaren wannan zamani, ko shagonsa ko abin da ya kama da haka, sai ya baiwa mutumin Makka wanda ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hatta kai ma mutum yana da mata biyu, zai zo ya cewa shi muhajir ya zaɓi wacce yake so a ciki, ya sake ta ta idda shi ya aura, saboda ‘yan uwantaka na addini. ‘Yan uwa, abin da ya sanya na ɗauki wannan nukta ɗin, saboda yanayi da halin da muka samu kanmu a ciki yanzu. Addini ya yi gabas, mu kuma mun kwasa mun yamma. Mutane suna ta yin tambele. Bi ma'ana ga abin da ya kamata mu yi, kuma ga abin da ya zama na kenan, ga sai waɗansu abubuwa suka shagaltar da mu, sai ya zama muna yin abin da ba ma shi ya kamata mu yi ba. Maimakon mu yi amfani da a gurin wa'azozinmu, tafsirorinmu, mauludojinmu na ƙara jaddada kan haɗin al'ummar musulmai, sai ya zama mu amfani da kuma irin waɗannan tarurruka na abin nan. Wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan za mu ga koyi, kyakkyawan koyi zuwa ga jagoranmu Malam Zakzaki hafizahullah. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya dawo da su lafiya. A wannan ƙasan ba irin hujumin da ba a yi Malam Zakzaki ba, ba irin zagin da ba a yi mashi ba, ba irin wulakancin da ba a yi mashi ba. Amma Malam Zakzaki hafizahullah wa ayyadahullah sai ya zamo kenan ya sanya, wato ma'ana ya ƙirƙiri wani mako a cikin wannan, ma'ana a cikin watan Maulidi, wanda ake ce Usbu'ul Wahada. Wannan Usbu'ul Wahada din ba a ce ban da wani ba, har da wa'inda ma ba sa maulidi su zo. Ka zo ka yi lacca akan abin da zai amfani addini, ya amfani al'ummar musulmai, tattalin arzikinsu, mutuncinsu, lafiyansu, karatunsu, iliminsu da abin da ya kama da haka. Wannan kuma kowane irin fahimta gare ka, kowane irin fahimta gare ka, in dai ka shaida da kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Malam Zakzaki yana gayyatan wannan, na san an kila ba boyayyen abu ne, an gayyaci da yawa ma, akwai malamai salafawa waɗanda suka zo, waɗansu kuma ba su zo ba. Amma 'yan uwan mu ahlul zikir waɗannan dama ai ko da yaushe tare da su ake. To amma saboda me yasa malam ya haka? Saboda malam ya ɗabbaka ita wannan aya ɗin, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wato ma'ana ku haɗa kan igiyar Allah guda ɗaya, kada ku rarrabu. Na'am, wala Allah ka sha a wata makaranta, ni ma na sha a wata makaranta, wannan ba zai raba mu ba, kuma ba zai hana mu yi aiki tare ba, ba zai hana mu yi murya ɗaya ba da sunan mu al'ummar musulmai. Misali, wani malami ya ce idan mutum ya tafiya na kilomita 30 za a yi ƙasaru. Sai wani ya ce a'a, ba za a yi ƙasaru ba. Shikenan wancan da ya ce ba za a yi ya zama kafiri? Ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Ko kuma wani ya ce a'a, mu abin da muka fahimta, idan za a yi sakin aure, Allah ya kiyaye, ko sai ga shaidu guda biyu adalai, Kuma a zo da su gaban ita wacce za a saki. Eh? Sai ya ce kuma kafin su zo ya gaya musu abin da za su yi mishi. Sai ya ce ku yi mai shaida zai saki matan shi ne. Eh? Sai wani ya ce a'a, ba haka ake nufi ba, ana nufin bayan an yi sakin ne sai a shaidawa adalai guda biyu, wa ashhidu zawai adalun minkum, ko? To shikenan, yanzu ai kun ga ɗaya ya warware ɗaya, amma kana da daman ka ce wancan kafiri ne ko wancan ba musulmi ba ne? Ba haka ake yi ba, ba kuma haka ake addini ba. Abin da ya kamata hujja ne da dalili ya kamata abin nan. Kai me ya sanya ka ce haka? Saboda Allah ta'ala ce inna abgadal halal inda Allah at-talaq, in ji manzon Allah. Mafi ƙiyuwan halas ne, amma Allah baya son wannan abun, shine sakin aure. To tunda Allah baya son wannan abu, dole abu matakan da kada abun ya yiwu. An fahimta? To yaya misali, in dai mutum ba a kasuwa aka yaye shi ba, Allah ya kiyaye. Dan Allah sai mutum ya zo ce wane eh, na zo gurinka ne. Wani mutum ya zo ya ce wane eh, na zo gurinka ne. Ya zo ne kai mai shai, ka zo ya je, yana son ya saki matan shi. Dan Allah ya ce mu je, mu je. Amma a matsayinka na ma'abocin hankali, me ya kamata ka yi? Haba bawan Allah, me ya zafi haka? Ko sai kawo ma hadisai da yawa. Manzon Allah ya ce mata suna da rauni, abin tausayawa ne, mata an halicce su da wani abu ne daban daban daban. Ka dinga kawo hadisai har da zaka ga ka sanya zuciyar ta taushi. Haba, kai haƙuri mana. Manzon Allah ya ce wanda ya auri mace ta cutar da shi kuma ya haƙura da cutarwa, Allah ta'ala zai gina mai bene a aljanna, zai yi kaza, zai yi kaza. Ko haka ake yi? Amma in ka ce mu je, mu je, mu je, ina take? Ai da mai wannan aje a sake ta kawai. Kaga wanda in yi sakin daga baya sai ya zo ya ce kai ashe wani ba kyauta mai ba. To ko kaga kenan ita makarantar imamiyya abin da ke cewa idan za a yi saki sai akwai shaidu guda biyu kuma ƙiri-ƙiri a gabanta ita wacce za a saka ɗin. To kaga ai zai wahalar samu in tunda an ce adali ne. Kafin in an samu ɗaya, ɗayan zai wahalar samu. A ce ka samo ɗaya, to sauran ɗaya, to ɗayan kuma kaji kaji kaji, a habawa ne, kai haƙuri mana. Ko to tunda ba a son daman a yi, sai aka ce to a kuma su ɗaya ɓangaren sun ce to a yi ne kafin kana a faɗi. To don Allah, da wanda kafin a yi aka bi matakai da kuma wanda sai aka yi ba amma ba a son a yi sai da aka yi aka ce a zo a yi shaida, wanne ne? Kaga hankali ne zai nuna maka wannan. Saboda ka ba abin rigima ba ne, ba abin faɗa ba ne, ko ba lura ba. Saboda haka halin da muke ciki yanzu a duniya, da halin da addinin mu yake ciki, da halin da ƴan uwanmu al'umma musulmai suke ciki, ya kamata mu yi karatun ta natsu. Ya kamata mu dawo a cikin kwakwalenmu. Ya kamata mu yi tunani, mu ga yaya, wanne irin gudunmawa za mu ba da na dunkulewan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu ƙyale 'yan ta gabas ko 'yan ta arewa ma za a ce, ko ba lura ba, wa'inda su sun sai da addininsu, sun sai da mutuncinsu, sun sai da lahiransu, kawai suna yi na kuɗi ne, ba ruwansu. Mu ƙyale wannan, mu fahimci cewa mu muna son mu wakilci manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Don girman Allah, idan aka je gobe kiyama a gurin Allah ta'ala, a gaban manzon Allah, wannan yayi ƙoƙari ya gina al'umman manzon Allah sun kasance guri guda, wannan yayi ƙoƙari ya tarwatsa al'umman manzon Allah, wane ne manzon Allah zai maraba da shi? Yanzu misali, mu dubi abin da ke faruwa a duniyar musulunci ta Palestine yanzu. Wannan Falastinawa fa da gangan ne a kafafen yaɗa labarai sai ka ji an ce wai ana faɗa wai tsakanin Isra'ila wai da Hamas. Ko kuma ita Hamas an riga an yayata shekaru da shekara da shekaru wai ƙungiyar ta'adda ce. Saboda haka yanzu ko kaji ana faɗa da ita, ba ruwanka kawai, ba abin da ya dame ka. Wallahi ya sanya da na numfasa sai in ce Allah ya saka Malam Zakzaky da alkhairi. Tun ba mu san yadda muke ba, tun ba mu san a ina muke ba, malam ya tunatar da mu, ya koya mana, ya nuna mana yan uwantaka na addini.
Ba ni mantawa, ana muzahara a Kano na Kudus, sai wani dattijo yake cewa wai me ake, aka ce muzaharan Kudus na Palestine ana, ya ce wai Palestina, Kudus din a wace unguwa ne a Kano? Aka ce ai ba ma a ƙasan take ba. Ya ce to me ruwanku? Za ku jawo ga me ruwanku? Kaga shi a iya tunaninsa duk abin da ba a Kano yake ba ruwan shi da shi kawai. Kuma abin da aka gina al'umma kenan akai, kowa nafsi nafsi kawai. A irin wannan ne Hausawa suka kawo waɗansu karin magana ba kan gado, wai idan gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, wai aka ce ka sa wai menene, wai ka sa wa naka ruwa, wato ba kai ƙoƙarin ka kashe mashi ba, wai kai naka kai kawai da kai ya kama. Wannan ba daidai ba ne. Wai kuma idan jifa ya wuce kan mutum, wai menene menene, wani abu mara jin daɗi, wai ya faɗa kan kowa ma. Haka ake cewa, kan kowa ake cewa ko? Kamar na ɗan yi sassauta magana ko? To yanzu misali shi mai wannan maganan, shi da ya ce faɗa kan kowa, haddawa. To kaga wannan hauka ne ai, hauka ne wannan. To saboda haka za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu yanda ake yan uwantaka, ko ba lura ba, ya koyar da mu yanda ake yan uwantaka. Afwan dal. To za mu ga cewa su wa'annan bayan Allah suna wakiltar mu ne a masallacin Al'aqsa, masallaci na uku a daraja a gurin musulmai, daga masallacin Ka'aba sai masallacin Manzon Allah sai masallacin Baitul Aqsa, na uku a daraja a gurin musulmai. Wa'innan bayan Allah shekara 70 ana kashe su ba dare ba rana, an rugusa musu gidaje, an wargaza musu shaguna, ba abin da tattalin arzikinsu gaba ɗaya an lalata shekara 70. Amma kaga da yake idan kana sauraron kafafen yaɗa labarai na yammacin duniya, za ka kawai abin da suka dama suke faɗi. Yanzu abin da ake tayawa, ai ƙungiyar Hamas ai ta kai mummunan hari, ai sakamakon ƙungiyar Hamas da mummunan harin da ta kai shine Isra'ila ita ma take mai da martani. Alhali kafin wannan akwai harin da Isra'ila ta je ƙauyuka ta kai mutum 240. Amma saboda su kaɗai ne mutane, su kuma Falastinawa ba mutane ba ne, ba su da 'yancin su rayu. Saboda haka sai ya zama kenan su suka yi ƙoƙari su ma tun suna harbi da gwafa, suna jifa da dutse, yanzu kuma Allah ta'ala ya sanya suna technology, suna iya ƙera makamai da kansu. Abin da da Isra'ila take abin nan, yanzu sun wuce nan. Kuma wa'innan bayin Allah Hamas suka kunyata Isra'ila a duniya. Su ma sun san sun ji kunya, saboda an ce duk duniya babu, wato ma'ana masu leƙen asiri wa'inda suka gwanance a duniya babu kamar Isra'ila a yanda ake faɗi. Amma sai gashi an je har a Tel Aviv, har cikin Tel Aviv kuma aka je aka kai hari, kuma aka ruguza, aka kashe sama, suna cewa wai soja 100, wai 140 ne kawai, ɗaruruwa ne, ɗaruruwa ne. Kana kuma aka kama waɗansu da rai, aka zo da su, aka dawo da su har cikin Gaza. Ina leƙen asirin abin nan? Ƙarya ne, fanko ne kawai dama. To saboda haka za mu ga cewa wannan abin yanzu ana nan an cika duniya da ƙarairayi da abin da ya kama da haka. Yanzu ba a cewa faɗan al'umman, ma'ana al'umman musulmai da Isra'ila, ba a cewa haka, sai ana cewa wai faɗan Isra'ila wai da Hamas kawai. Saboda menene? A raba alaƙa tsakanin al'ummar musulmai da abin da sauransu, alhali suna wakiltar mu ne. Wannan masallaci ya zo a ruwaya cewa duk wanda ya mallake shi ne zai mallaki duniya. Kuma ƙa'ida ne, a wannan masallaci akwai kabarorin annabawa sama da 70, annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a wannan masallacin ne aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan a wannan masallacin ne sahibul asr wa zaman al-Imam al-Mahdi zai jagoranci sallah, wanda Annabi Isa zai zama mamu a wannan masallaci din ne. Saboda haka guri ne mai tarihin gaske, guri ne mai daraja, guri ne mai kima a idanuwanmu. Amma kalli yanda ake yayata ƙarya. Yanzu wani ma idan ka abin da zai ce shi bai ma san abin da ke faruwa ba.
Shi kawai matsalarsa idan ba an zo har gidansa an mai kamun kaza menene kuku ba, shi bai san abin da ake ciki ba. Wallahi na yi magana da wani malami ne na yan salafiya, kuma ni a gani na wayayye ne, sai nake gaya nake cewa ashe bayin abin da ke faruwa kenan. Sai cewa shi wallahi bai san komai ba, bai san komai ba. Dan girman Allah. Kuma wani sakarai wanda bai abin nan ana tambaye shi sai yake cewa wai abin da ya sanya wai yan Shi'a suka damu da Falastinawa, wai yan Shi'a ne, wai saboda yan Shi'a ne. Alhali kashi 95 ko in ce kashi 90 duka Ahlus Sunna ne. Amma na san muzaharan Kudus akwai wanda zai ce bana da aka yi ta nawa kenan misali, kaga da yawa, mu ce kawai an yi da yawa, alal kalla 20 da wani abu ko 30 ana muzahar Kudu a ƙasar nan, wanda Malam Hafizahullah, Allah ya ƙara mai lafiya, yake ta tunatar da mutane tun ba mu san inda muke ba. Saboda kai ya kamata mu fahimci mu gina alaƙa kyakkyawa tsakanin yanzu na misali ga yanca wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan Izala ne, an bi an kekketa mu, an wawwatsa mu a abu da sauransu. Saboda kai idan kai wawa ne, in kai gaula ne, sai wannan magana ta maka tasiri. Saboda kana nan kana kallon cewa ai wancan mai faɗin la ilaha illallah ba musulmi ba ne, wancan ma ba musulmi ba ne. Wallahi ka san abin da za ka shirya ka kare gaba a menene wannan maganganun naka a gaban Allah subhanahu wataala. Saboda mun ga wannan a gaban manzon Allah. Wani daga cikin sabon manzon Allah an je yaƙi, ya je ya daga takobi zai sare wani, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya ce Muhammad wa an, sai ya ce wai ya ji tsoro ne kawai sai ya sare ki. Sai ya zo yana takama gaban manzon Allah, ai wanda ya daga takobi ya ga zan sare yi, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce kai manzon Allah ne. Ya ce ka kashe shi, ka kashe wanda ya ce la ilaha illallah, ka kashe wanda ya ce la ilaha illallah. Manzon Allah ya dinga Nana ta wannan magana, aka ga fuskan manzon Allah ta canza, ta canza. Ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah gobe kiyama? La ilaha illallah da ya faɗi, ya za ka yi da ita gobe kiyama? Dan Allah ya zami da kanmu al'umma? Rabon kaulasan ba shi da wuya, kaulasan har a jihu ana sawa, shi mai ruwa duk aljihu da an matsa kawai a watsa kai nan ku ɗin nan yan dan Allah dan Annabi, me matsalanka? Wanda ita aljannan nan fa gurin mai akwai ne, ya fi ƙarfin duk abin da ke abin nan. Ko shin Allah ta'ala bai ce ko aljanna mutum da araduha ka aradu sama'i wal ardi uidat lil muttaqin, faɗin ta kamar faɗin sama da ƙasa. To me ruwanka? Ai idan ka ji ana cewa ni ana wawa, ana tsammanin abin ba zai kai ba ne, ba haka ba ne? Idan ka ji ana rigima ana abin nan, to ana tsammanin rabo ba zai kai ba ne. Amma a gurin Allah fa, dan Allah me matsalanka idan Allah ya sanya dan Izala aljanna? Me matsalanka? Akwai matsala? To me ruwanka? Ba ma daɗi zaka ji ba? To me matsalarka idan Allah ta'ala ya sanya ɗan Shi'a aljanna? Me matsalarka idan Allah ya sa ɗan ɗariƙa aljanna? To me daɗinka idan ɗan Izala ya shiga wuta? Me daɗinka? Eh? Me daɗinka idan ɗan ɗariƙa ya shiga wuta? Me daɗinka kuma idan ɗan Shi'a ya shiga wuta? Me daɗinka? To kaga kenan ya kamata mu fahimci wannan. Shi Allah da ya ce yana da aljanna, kuma aljannan nan ba sai an ba mu an ce yaya ta isa, a ƙara, a ƙara, a ƙara, mu da kanmu sai mun ce ta isa. To me matsalanka? Inda za ka gane cewa idan abu zai isa, yanzu ko hargowa ake za a ci abinci, kowa yana jin yunwa, an zo da yunwa, idan aka ana nan ana ta ana kowa da ya ƙoshe ga ya koma gefe ku ko ina a sauran abincin kuma ina. To aljanna ni'ima ne na Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya aiko manzon Allah ya zo rahama ne a gare mu.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To dan Allah, ya za a yi annabi ya zama rahama a gare mu, mu ko mabiya manzon Allah mu zamo azaba ga sauran al'umma? Ya za a yi mu haka? Saboda ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu fahimci abin da muke yi. Malam Zakzaki hafizahullah kullum ƙoƙarin da yake, al'umman nan su fahimci addinin su, al'umman nan su fahimci kansu, al'umman nan su sani cewa bayan wannan rayuwan akwai wata rayuwan gobe kiyama. Abin da Malam Zakzaki kuma wannan da'awa ce na annabawa. Bayan wannan rayuwan akwai rayuwa gobe kiyama. Saboda ba wai kada mutum ya zo ya ila ya ga taron jama'a ya faɗi abin da ya ga dama, ana ziga ana mai kabbara. Allah zai tambaye shi ɗaya bayan ɗaya. Manzon Allah ya gini ka rushe, ka zauna lafiya? Idan ka yi magana aka wani ya tsani wani ko aka je aka auka wani, manzon Allah yake cewa wallahi da a kashe ran mumini ɗaya gwamma a je a rusa Ka'aba, ya fi wa mutum sauƙi. Wannan mubalaga ne ba, ba ana cewa rusa Ka'aba abu ne mai sauƙi ba, amma abin da manzon Allah yake cewa da a kashe ran mumini ɗaya ya fi sauƙi a je a rusa Ka'aba. Ka san ko menene Ka'aba? To dan Allah ka dubi halin da muke ciki yanzu. Saboda abin da ya kamata mu himmatu da wannan maulidi din, mu ƙara danƙon zumunci. Na'am, wannan ya ce shi ahlul zikir ɗan ɗariƙa ne, alhamdulillah, ai makaranta ne, hanya ne na tarbiyyar ruhi, ko ba haka ba ne? In an ce ɗariƙa ba hanyar tarbiyyar ruhi ba ne ko? A tarbiyyantar da mutum harshen sa ya ɗanye, la ilaha illallah, zikirin annabi, salatin annabi, istighfari. Akwai abin da ya wuce wannan? Eh? Misali, idan ka ce wani ɗan shi'a ne, menene ake abun nan? Tabbatar da soyayya ga annabi da iyalan gidan annabi. Inni tarikum fikum saqalaini ma in tamassakatum lan tadullu abadan, kitabullahi wa itrati. Ko? To wanne musulmi ne zai ce shi yanzu yana gaba da iyalan annabi? To koko wanne musulmi ne zai ce shi saboda wancan ɗan ɗariƙa ne yana salati annabi, to shi ba ma zai ba? Ka san waɗansu haka suke ko? Da an yi sallah but ya mutum ya fita. Ba haka ake ba, ka ƙwari kanka ne, ka ƙwari kanka ne. Wai kada a yi irin yadda 'yan ɗariƙa suke yi. To me yanzu idan ɗan ɗariƙa shiga aljanna lafiya lau? Ko wani yake ce, a wai malam, na ga kayi sallah ƙarfe 1, kai ma ɗan izala ne? Na ce ƙwarai kuwa, baka sani ɗan izala ba ne? Ya shiru, ya ce malam ƙarfe 1. Wani ce a na ce wallahi ni dai ni in dai ita ce sallah ƙarfe 1 izala, to ni ɗan izala ne. Na ce na yi karatu gurin Shek Turi, ga Malam Sha'ibu shaida ne, ga Malam Shehu, ga duk wanda muke karatu a gurin Shek Turi. Ƙarfe 1 sharp, ko ka shirya ko baka shirya, za ga ya fara ikama. Malam Sha'ibu, haka ne ko ba haka ba ne? To shi ma Malam Turi dan izala ne ko? A ya zaka ce a dan izala ne a nan mana ko? To na ce to menene abin nan? Ka haɗo mai dabara shi ke asin da asin, an san asin da asin ko? Ko manzo Allah yake cewa duk inda kaga hikima da dabara, bataccen dabban mumini ne, duk inda ya ganta ita shi ya fi cancanta da abin shi. Ko menene izala? Sallah da wuri ƙarfe 1 ko? To kaka yadda a riga ka kai ma. Menene ɗariƙa? Salatin annabi, istighfari, la ilaha illallah, a zo a ta wazifa da kai. Menene shi'a? San annabi da iyalan gidan annabi da ai da koyi da su. To dan Allah mutum ya haɗa ukun mana, ba shi kenan ba? Duk inda a wajen salatin annabi a ji ba da ɗau-ɗau ko la ilaha illallah, ka zama zakiru, istighfari a yi tare da kai. Misali, a zo a yi sallah farkon lokaci. Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya sallah farkon lokaci da wanda ya bari ba fa ƙarshen lokaci ba, bambancin shine kamar bambancin sama da ƙasa, lada, matsayi.
To dan ina hauka ne, dan kada a ce mun dan Izala, sai ka wuce ni da wannan matsayin? Ya kamata mu fahimci ire-iren wa'annan ne suke mana shamaki, su tare mutum akan ya samu alkhairi ba gaira ba dalili, saboda wai su wane suna yin kaza. Wannan kuma Annabi ya ce, ni ina istighfari, ina ya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa. To saboda Allah, wannan fa Allah ne kuwa ma, ya ku waɗanda kuka imani, ku yi salati ga Annabi. Ni ma, ni da mala'iku, in ji Allah, muna yin salati ga Annabi. Kai waye kai? A dan Allah, idan Allah yana yin sallah ne, yana yin azumi, yana yin zakka, amma yana yin salati ga Annabi. A wajen yi wa Annabi salati da Allah tare da Allah, kai Allah ma gaba ɗaya ma, idan mutum ya ce da Allah ta'ala, in mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, wai waye salatin nan ne? To kawai kai ɗan saƙo ne, an baka lada ne ka kai saƙo kawai. Kana roƙo ne, kana magiya ne, ya Ubangiji ka yi salati ga annabi na. Ba magana kenan ba? Sai Allah ya ce to na yi, kai kuma na baka lada. Illa iyaka kenan fa. Saboda ka ƴan uwa, ya kamata mu fahimci wannan. Wallahi wani lokaci idan watan azumi ya kama, zaka ji baƙin ciki. Sai ka ga malami ya zauna a gaban dubun dubatan mutane ko akan mimbari, wanda yake wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya dinga sheƙa ƙarya, ya dinga kai waɗansu wuta, ya kwashi waɗansu ya ce musu mushrikai, waɗansu ya ce ‘yan wuta, ga su nan dai daban-daban. Ya tarwatsa haɗin kan al'ummar musulmai. Ba daidai ba ne wannan. Ko da yawa waɗansu kan kafa hujja da abin nan, Ashafa, ba, sorry, ba Ashafa ba, littafin Shehu Usman Dan Fodiyo wannan, Ikhmadus Sunna, menene? Ihya'us Sunna. Amma menene Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce magana? Idan wannan ka zo gari ka tadda masallaci, masallatai guda biyu na Juma'a ana sallah, aka ce ka tambaya ka ce wanne ne tsohon masallaci? A nan ne Juma'a take. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan, 'yan uwa. Wannan bukukuwa namu kada ya zamo kawai mu shagaltu da mu ci kaji, mu sa riguna, mu ɗan rausaya, ko na Shehu Ammar ya ce ye, sai ya haka ye, ko? To kada mu shagaltu kawai da wannan. Abin da ya kamata ya zama a ce darussan da ke cikin maulidi mu ga, mu ɗabbaƙa shi. Yanzu misali, mun yi karatu akan 'yan uwantaka na addini. Daga yanzu a fara gani 'yan uwantaka na addini na kud da kud. Wannan kuma duk wanda ya shaida da la ilaha illallah, ba sai ɗan ɗariƙan ku ba. Duk wanda ya shaida da la ilaha illallah yana da haƙƙi a kanka, kana da haƙƙi a kansa. Haramun ne ka ci mai mutunci, haramun ne ka zuba mai da jini, haramun ne ka ci dukiyarsa ba da yardarsa ba. Duk wanda ya shaida da la ilaha illallah. Wannan a babin wato ma'ana aulawiyya kenan. Idan an dawo kuma mutashamili, haramun ne ka ci dukiyan kowane irin mutum ba tare da izininsa ba. Wannan kuma ko da ba musulmi ba ne. Saboda haka 'yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuranmu, mu fahimci cewa Allah ta'ala zai tambaye mu, kuma mu fahimci cewa muna da dama da muke da ita yanzu wanda za mu iya sama wa kanmu daraja da matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mu sani rarrabuwa ba zai kai mu ko ina ba. Rarrabuwa duk inda yanzu misali muna cewa a Najeriya da musulmai da wanda ba musulmai, dan Allah su wa suka fi yawa? Amma ba na son a amsa maganan da ananiya. Da musulmai da waɗanda ba musulmai, su wa suka fi yawa a Najeriya? Ina son fa mutum zai kare da hujja ne. Saboda ai mu musulmai ne, muka ce mu musulmai mun fi yawa. Idan an zo gurin waɗanda ba musulmai ba, kuna ganin za su yadda? To me yasa?
Ai ya kamata mu kare wannan abin da hujja ne, ko da ba su yadda ba, hujja da dalili tabbatar da haka. To akwai wanda zai kare da hujja da dalili? Na'am. Kun ji maganar da wakilin 'yan uwa na Maraban Jos, Malam Shehu Gidaje, ya ce dalili musulmi yana yin mata huɗu, sai a samu mutum ɗaya da 'ya'ya nawa? 40. Ban sani ba, amma dai a tattaunawa da ake da abun nan, na ji Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara lafiya, an ce na da 'ya'ya 95. 95. To, na'am. Na'am. Kafin matasan su yi aure, namu sun yi. Wato ma'ana dai haihuwa ratatata ko? Muka yi yawa. To wai irin wannan yawan ne manzon Allah ya ce zai alfahari da shi gobe kiyama? Kun fahimci tambaya na kuwa? Ka san akwai hadisi ake cewa manzon Allah ya ce ku yi aure, ku haifa da yawa, domin zan yi alfahari da ku gobe kiyama. Haka ne? Irin wannan yawan ne? To mu dawo masdarin abu, duk da ke lokaci ko? Mu dawo masdarin abu, cewa da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, suwa suka fi yawa? Muka ce mu musulmai mun fi yawa saboda waɗansu dalilai. To amma saboda Allah, idan aka bi yanda muke yi, mun kwashi wannan mun kai wa'innan, mun ce ba mushrikai ne wa'incan, wa'incan ma mun ce kafirai ne, wa'incan mun ce 'yan kaza ne. Dan Allah, sauran suwa? Har yau mun fi su yawa. To, ko kaga ashe kaga mu muke gini muke rusawa da kanmu. Ya kamata a ce in mun faɗi magana a ga magana da gaske. Saboda ka ƴan uwa, wannan irin biki ɗin na murnar haihuwar manzon Allah, mu ga cewa aiki a aikace, nuna ƴan uwantaka daga bana zuwa baɗi idan Allah sa muna raye. Ya zama na a ce mun ƙara gina shakisiya, wato ma'ana mun gina tubali na ƴan uwantaka wanda manzon Allah zai koyar da duniya, wanda kuma duk duniya ana alfahari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalli lokacin da manzon Allah ya zo ya samu duniya dulun, kowa mai ƙarfi, almulku liman qahara, ko wato mai ƙarfi shi ke da mulki kawai. Su Hajar da Aus ya zama a gaba da ƙiyayya. Idan mutum ya tada ana faɗa da ɗan uwan shi, baya bincike cewa wai wannan abin ɗan uwan shi ke da gaskiya ko akan ƙarya yake, kawai zai zara takobi ne kakakau kakakau shi na kawai. Amma manzon Allah ya zo ya haɗa irin wa'innan al'ummar da ba su jituwa da. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa, "Wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikwana." Dan Allah mu dubi wannan fa daɗin magana. Ku tuna ni'imar da Allah ta'ala ya gare ku. Yayin da da kuna ƙiyayya da juna, kuna gaba, kuka wayi gari kuka zama ƴan uwa musulmai. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kun zama kuna gaba wuta ne, gaban rami na wuta. Amma Allah ta'ala ya tsamatar da ku da zuwan wa? Da zuwan manzon Allah. Ya kamata mu yi abin da manzon Allah zai maraba da mu. Mu yi abin da manzon Allah zai maraba da mu. Kada mu yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce nesa, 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 Allah kiyaye. Wannan dai kenan. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu da albarkar wannan taro namu. Dukkan damuwoyinmu da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana albarkacin wannan taro. Marasa lafiyanmu da suke fama da rashin lafiya a asibiti ko a gida ko suke yawo da rashin lafiya din, Allah ka ba su lafiya albarkacin wannan taro. Maulanmu, jagoranmu, shugabanmu, Madugu uban tafiya, Sheikh Zakzaky Hafizahullah, Allah ta'ala inda ka kai shi lafiya, Allah ka dawo da shi lafiya. Wannan duniya dai ta ga waye Malam Zakzaky yanzu. In ma duniya kake takama da shi, wallahi malam ya fi ka duniya. Ko ba haka ba ne? In ma duniya kake takama da ita, malam ya fi ka duniya. To kuma daman can ya riga ka da Allah. Kawai abin da ya kamata mu zo mu laɓe a bayan shi ne kawai. Mu laɓe a bayansa ne, insha Allahul azim za a kai gaci.
Bi iznillah. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah dawo mana da su lafiya, Allah ka bar mu tare da malam, komai tsanani, komai wahala. Allah ta'ala muna roƙonka, duk inda za a juya a cakuɗa abun nan, ka bar mu tare da jagoranmu. Allah ya ƙara mashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.